Sanata, me za ka ce game da ayyana ɗan takarar ku Bola Tinubu da aka yi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa?
Godiya da Allah, godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala zan fara yi, because duk al'amarin da ka sa hannunka cikin shi, ka sa wuyanka, ka sa ƙawahunka, sannan ka ɗauko wuya da ƙawahu da hannuwan bayan Allah, mutane waɗanda sun ka yarda da kai, ka sanya a ciki, to idan an ka kai ga nasara gare shi, to babu abin da za ka yi sai ka godiya ga Allah, saboda wasu da yawa sun yi irin haka nan kuma ba su kai ga gaci ba. So ina godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya gwada mana wannan rana. Ina godiya ga Allah da ya bai wannan bawan Allah wannan nasara. Ina godiya ga mutanen jihar Zamfara. Ina godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, shi Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda ya ba mu cikakken goyon baya wajen gudanar da wannan yaƙin a neman zaɓe na shi wannan ɗan takarar shugaban ƙasa. Babu abin da muka nema kusan wanda bai ba mu ba domin ganin an samu nasarar wannan. Kuma duk da sa hannu na waɗanda suke ganin su ɗaya sun ka iya, in ba su ba abu bai yi da sauransu, duka dai aka ƙare dai abin da gaskiya ya yi nasara, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah. Ina godiya ga su kansu jama'a jihar Zamfara, waɗanda a gaskiya duk da cikin halin da ake ciki na rashin tsaro da yunwa wanda wannan canjin kuɗin ya kawo da sauransu, suka dai nace kuma suka yadda da mu a matsayin ɗiyansu waɗanda muke gaya musu gaskiya komai ɗacin ta duk yadda ta zo. Yau har aka kai kuma sun ka zaɓi wannan bawan Allah, a gare mu wani abu ne na alfahari, domin dukkan yawan nan ƙuri'u da an kasa da za a iya sanya su wani wuri kuma ya kasance bai nasara ba. Duk da yake wanda aka zaɓa a shi, duk lokacin da aka zaɓe ka, ba wai waɗanda sun ka zaɓe ka ɗaya za ka yi ma'aiki ba, a'a kuwa, amma dai a matsayinka na ɗan adam za ka jin nauyin wanda da za ka je yaƙi ya taya ka, ya kawo maka ɗauki da makamai da abinci da addu'o'i da komi, dan wanda ya yaƙe ka lokacin da za ka yaƙin. Ka gane magana? So don haka nan gaskiyar magana shine, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya sa abin da tsarin da mu mun kai ya yi daidai da tsarin Allah. Muna neman Allah ya taya shi wannan bawan Allah riko, Allah kuma ya sanya wannan zaɓe da an kai mashi dukkan mu mu juya baya mu ce gara da mun kai. Kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan abin ya zamanto ƙarshe a zaɓen shi, ya zamanto kawo ƙarshen wannan jarabawa da muke ciki ta rashin tsaro da fatara da talauci da rashin aiki da sauransu.
Me saƙonka ga abokanan takarar shi?
To, saƙo na dai shine, dama duk lokacin da kan nemi al'amari kowane iri ne, in an ka samu mutum biyu suna neman abu, daga biyu zuwa abin da ya sama, to mutum ɗaya zai samu. So ya kamata duk lokacin da za ka shiga takara ko wani abu, kasancewa wani zai ci, wani zai faɗi. Yawa yana iya yiwa kai ne za ka ci, yana iya yiwa kai ne za ka faɗi. To idan kuma kai haƙuri, ita takara, shekaran jiya ina magana da wani abokina, nake gaya mashi, ba shekaran jiya ba, sati kamar 2 da sun kauce, nake gaya mashi ita siyasa yadda take, wato duk wanda ka ji yana alfahari bai taɓa faɗuwa zaɓe ba misali, to bai daɗe cikinta ba. In ya daɗe, wata rana zai faɗi. Duk wanda ka ji yana kuka cewa shi duk ya shiga faɗuwa ya kai, to shi ma ya gaji haƙuri, bai daɗe ba. In yi haƙuri zai ci wata rana. Muna haka nan mun ka fara, mun yi, mun zauna, mun yi, mun ka faɗi. Yawa mun ka yi kuma mun ka ci, mun ka yi, mun ka ci, haka nan abubuwa suke. Don haka nan su ma su ɗauki darasi ga koda shugaban ƙasa na yanzu, shi Muhammadu, shugaba Muhammadu Buhari, ya yi sau uku bai samu ba, amma da Allah ta shi kawo lokacin shi kuma ya ci bayan gwadawa sau uku bai samu ba. Na lokacin da ya ci a 2015, ana magana shekara 4, kuma watakila sai ya ƙara nema shekara 4. Duka sai muna ganin kamar ma har ƙarshen duniya ma zai ta mulki. Yau fa yanzu saura wata nawa? A yanzu inda ake already ya riga ya shiga ma wani matsayi da ake kiran wasu shugabanni wanda ga magadin ka an riga an samu yana zaune. So haka al'amarin duniya yake. So shi ma in suka yi haƙuri, suka ba shi goyon baya da sauransu, in Allah ya raya mu muna nan, shi ma bi iznillahi zai yi huɗu, ya ƙara huɗu, shi ma zai kauce dan cikinsu in Allah ya yarda. Don yanzu sun kai la'akari da shekarunsu da wasunsu, bayan shekara 8 watakila ba su kai shekarun shi na yanzu ba, so za su iya samu. So abinda ni nake ba da shawara shine, ƙasanmu tana cikin wani hali, gaskiyar magana, rashin tsaro na fatara, na yunwa da sauransu. So ba mu da kuma wata ƙasa da ta wuce Najeriya.
So su zo su haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe da shi, su ba shi goyon baya, a gani ya za a yi a fito da Najeriya daga cikin ƙangin da take ciki. Ina ganin yana da ƙarfin zuciya da zai yi abin da ya dace, domin shugabanci ba abu ne ba na kai ma mutane ƙarya ko yaudara ko wani, a'a, na ka gaya musu gaskiya, kamar haƙƙi ne na ɗa da uba. Ba wai za ka yi ma ɗanka duk abin da ya zo ya ce yana so ba ne ba. A'a, za ka yi mashi kai matsayinka na uba, akwai abin da zai zo da shi, ka san wannan abin ji mai zai ciwo, so za ka gaya mashi ba za ka yi ba, kuma ran shi zai ɓaci. So wannan shine haƙƙi na shugabanci. Tinubu yana da irin shi. Yau da safen nan, bayan an waɗi shi shugaban ƙasa ne, ina duba videos ɗin shi na baya, maganganun shi da ya da na ga wani wanda yake faɗa cewa dole ne shi in ya ci zaɓe zai cire tallafi na man fetur saboda dalilai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma yana so ya gaya ma mai mashi abin da ya ce kuma wallahi zai ci zaɓe in Allah yadda. To kaga wannan shi ake so. Ba kowane shugaban ƙasa zai iya wannan magana ba, saboda tallafin man fetur an ɗauke shi an sa a zuciyar talakawa, ana gwada musu kamar taimako ne su gare su, kuma alhali cutarwa ne su gare su. Don nawa kake karuwa da shi na tallafin mai misali, amma nawa ake kashewa kuɗin ƙasa ana baiwa wasu, ana cewa ana tallafi? So su ga talakawa cutarwa ne, amma wanda suke amfani da abin sai su dawo sai su gwada musu, a to an ka cire muku tallafin mai an cutar da ku, ku me kuke karuwa da shi? Babu wani abu. Yanzu tun muna magana miliyoyin nairori aka kai biliyoyi, yanzu tallafin mai ya shiga tiriliyoyin nairori ake ɗauka a yi. Nawa ne duka kasafin kuɗinmu? Me ake samu? Sashen tsaro ya takura saboda wannan, sashen tattalin arziki ya takura, sashen gine-gine abubuwa da ya kamata a yi irin su tituna, hanyar jirgin ƙasa da waye wanda za su taimaka ma 'yan ƙasa a samu a shi tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, duka an ɗauka wai an cewa an ba da tallafin mai. Ka sha mai daga nan za ka Gusau, ka ƙone, ya bi salansa, ya tafi kenan wannan har abada. Kuma gobe ka koma ka sha wani, wai sai a ce an taimake ka. Taimakon me aka yi ma? Wanda ya kamata maybe yana da buƙatar mota guda, saboda mai fetur yana da arha, ya aje 10 cikin gida ne. Wani bai da ko guda, shi tallafin nan yake zuwa gare shi da sauransu. So irin wannan shi ake nema ga shugabanci. Ya ce zai dubi wannan kuma zai cire shi. To kuma wannan bai sa ya faɗi zaɓe ba, gashi yanzu ya ci. So abinda muke roƙon Allah, Allah ba mu shugabanni masu ƙarfin gaba waɗanda za su iya ɗaukan shawarwari ko da al'umma suna ganin ba su da daɗi, amma in sun tabbata don taimakon al'umma ne, su aiwatar da waɗannan abubuwa. Sannan muna roƙon Allah kuma su mabiya, Allah ya ganar da mu, mu yadda da shugabannin cewa wannan abin da za su yi, ko ya muka gan shi bai da daɗi, to mu yadda da cewa a'a, ba za su yi abin da zai cutar da mu ba. Sai mu ta addu'a, sai kaga wata rana an kai ga abin nan. Zan ga shi kanshi ɗan takarar shugaban ƙasa, in yi la'akari da shekarun shi da irin baiwar da Allah ya mashi, to yana da kyau ya tsaya ya ƙara duƙufa ya mayar da Najeriya kamar yadda mayar Lagos. In yi haka nan, to ya gode ma Allah, kuma Allah zai taimake shi.
Me kake kallo a matsayin babban ƙalubale da ke gaban zaɓaɓɓen shugaban ƙasa?
Babba dai shine na harkar tsaro. Wannan ita ce gaskiyar magana. Najeriya kowane sashen ta yau yana neman a tallafi akan maganar tsaro. Mu inda mun ka hito nan, ba mu da wani abin da ka ce wani to da ƙwarya da ya wuce wannan. So ni abin da nake so in fara gani ya mayar da hankali akan shi shine me ya kawo wannan matsala, ya za a yi maganinta. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine maganar tattalin arzikin ƙasa. Matasanmu ba su aiki, makarantunmu suna mutuwa da sauransu. Na babu wanda ka ɗaukan ma'aikata yanzu sai gwamnati, kuma ita gwamnati ba ta iya ɗaukan ma'aikata, ba aikinta ba ne ba. So yana da kyau a samu gwamnati wadda za ta mayar da hankali wajen tado da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, domin 'yan ƙasa su samu walwala ta gudanar da kasuwancinsu. Su ne za su iya ɗaukan ma'aikata. Kana da kamfanin yin bulo, za ka nemi ma'aikata. Kana da kamfanin ta auduga ko tace man gyaɗa ko tace man riɗi ko sayan auduga ko sayan hatsi ka tara ko niƙa gashi nan shinkafa da waye da waye. Na za a ɗauki ma'aikatan da baka tunani. Sannan kuma idan akwai kasuwan tana tafiya, za ka ga albashin da za a iya biyan su a nan. Yanzu ka je ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke karɓar albashi mai yawa ba a gwamnati suke ba, Yawa a cikin kamfuna suke na mutane, because nan ne ake cin riba, kuma a cikin riban nan a biya mutane albashi. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a mai da gaba. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda muke buƙata, irin su hanyar jirgin ƙasa, hanyar titunan mota da suka nemi suna taɓarɓarewa da sauransu. Akwai dai ƙalubale da yawa, kuma insha Allahu na ganin zai iya.
Bari mu dawo game da batun zaɓe. An kwashe gumi guda daga cikin gumi biyu na manyan zaɓukan shekara ta 2023. Me za ka ce game da yadda wannan gumi?
To alhamdulillah, na farko dai mu gode ma Allah da ya gwada mana har an kai ga wannan gaba. A tuntuna ake ta cewa za a yi zaɓe, za a yi zaɓe. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, Allah ɗaya san wanda ya mutu bai ga zaɓen ba. Mu kuma gashi yanzu mun gani har ya wuce bayan mu yau. So muna godiya ga Allah ga wannan. Na biyu, a godiya ko kuma jinjinawa ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa da ta jiha da sauransu. Gaskiya sun yi namijin ƙoƙari, domin kayan aiki sun iso kan lokaci, kuma an raba su kan lokaci, kuma an gudanar da zaɓuɓɓuka duka, alhamdulillahi. A godiya ta biyu shine ga talakawa wanda sun kai zaɓe, domin an kai la'akari da irin matsalolin da aka haifar na ba gaira ba dalili a cikin ƙasa. To gaskiya mutane suna yin bore, ba ma APC ba, kowa ma su ce ma ba su kuma ba yin zaɓen. Amma alhamdulillahi, mutane shugabanni suka gaya musu, a in kuka yi haka nan a cutarwa ne zuwa gare ku, kuma suka yadda. Wasu su duk 'yan gudun hijira ne, sun bar gidajensu. Wasu su yanzu zai ga wanda da can yana iya ciyar da iyali ne, saboda wannan al'amarin na naira yanzu bai da kokobo, kuma duk da yawan da ya je ya tsaya ya yi zaɓen. So gaskiya mutane sun cancanci yabo a la'akari da irin yadda sun ka taka rawa ta ganin cewa sun hito sun zaɓi shugabanninsu. Sai kuma su wanda aka zaɓen da sauransu, muna roƙon su ma sun yi nasu ƙoƙari na hitowa su yi abin da sun kai, kuma na roƙon Allah ya sa talakawan su waye gari su ce, eh, mun gode ma Allah da mun kai wannan.
Kana cikin waɗanda suka shiga aka yi da su a wannan zaɓe a mazaɓar Zamfara ta Tsakiya. To sai daga bisani an bayyana wannan zaɓe naku da cewa bai kammalu ba. Ya kaji da wannan?
Eh to, a shi duk al'amari daga Allah yake zuwa, yanda kuma ya zo haka nan ake karɓan shi. Abin da nake ji na farko dai shine ba wata kasawa ba ce tawa tasa mutane sun kai ko abin da sun kai ko kuma abin da ya faru ya faru. A'a, sai dai illa akwai wasu mutane waɗanda suke ganin su an yi masu wani abin da bai masu daɗi ba jiya, kuma suna ganin yanzu su dama ce gare su na su rama abin da ya faru jiya, kuma su yi la'akari da cewa ba shi kanshi abin da ya faru kasawa ce tasu ta kawo shi. Sannan bayan shi mu Allah ya ba mu rana wadda da muna iya ƙara yin wani abu a ciki, kuma ba mu yi ba, kuma muka tsaya muka goyi bayan su, muka tsaya tsayin daka, muka kare mutuncinsu da haƙoƙansu da sauransu. Su kuma suna ganin ga wani abu sun zo sun yi kamar na baya, ba da ni suke faɗa ba, da Allah suke faɗa, kuma babu wanda ya taɓa cin yaƙi ya rinjaye Allah, babu shi. So sun san ni, na san su. Ga dama ni policy na guda ne: kada ka tona faɗa. Shi wanda duk ya tona faɗa, to da Allah ya faɗa, ko kuma abin da manzon Allah ya ce, fitina bacci take yi, Allah ya tsine ma wanda ya tada ita. To amma ni kun ba a taɓa tono na faɗa ba an ka same ni kwance. Yawa, don haka nan sun san ni, na san su, kuma sun yi, yanzu mun gani, za mu hito kuma za mu kare kanmu. In Allah ya sa abin da mun ka yi ya daidai da tsarin shi, muna godiya ga Allah. In bai yi ba ga wannan lokacin, mu ba za mu butulce ba, don mun san baiwar da Allah ya mana baya. Za mu ci gaba kuma za a ƙara haɗuwa. Shi Allah hikima gare. Za mu haɗu da su inda in aka dake su sai ya linka wannan so dubu da ciwo, kuma za mu dake su.
Da ƙarshe, mai saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar ku ta APC?
Saƙo na gare su shine dai na farko na godiya, sannan na biyu su ƙara hankuri. Tsakani da Allah sun yi, to su ƙara. Abubuwa ba su zo mana yanda muke tunaninsu ba, amma Allah ya sani, shi da halicce mu. Nauyin da sun ka ɗora mana, wallahi mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, amma haka Allah ya so ya zamanto. To ya zamanto, kuma sun yi ƙoƙari yanzu, kuma sun yi hankuri, to su ƙara hankuri. Inda za a, muna fatan Allah ya sa ya fi inda an ka baro a kyawu. Allah ya sa kuma waɗanda za a zaɓa, ko da mu ciki ko ba mu ciki, to Allah ya sa su yi la'akari da irin sadaukar da kai da talakawan sun kai, su taimaka masu kuma su yi abin da a daidai.
Wannan shine abin da kawai zan iya cewa daga game da maganar zaɓe. Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma muna fatan Allah ya sa abin ya amfani kowa da kowa. Allah ya bamu dawwammamen zaman lafiya.